Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 14 ga watan Muharram, hijirar Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 20 ga watan Yulin shekara ta 2024 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Za mu yaye labaran shirin na wannan rana da juyayi da kuma gaisuwar ta'aziyya zuwa ga 'yan ƙasa 'yan Nijar sakamakon karan aikin da ya faru a jiya Juma'a cikin ƙauyen Anzuru a cikin garuruwan Dukku Makani, farar kula guda uku suka rasa rayuwarsu, Dukku Sarau mutum guda ya rasa rayuwar shi, Dukku Kwaratagi mutum guda ya rasa rayuwar shi. Kenan a jimilce mutum biyar suka riga mu gidan gaskiya. Allah ya rahamshe su ya gafarta musu. Haka zalika a cikin jihar Difa a yau da sahen nan 'yan ta'adda sun kawo wani hari a wurin da jandarmomi ke tsayawa a cikin garin da ake ce ma Ingal Kwalo, cikin karamar hukumar Shetimari mai nisan kilomita 40 arewa maso gabas da birnin Difa, inda jandarma guda ya ji mummunan rauni, sannan 'yan ta'adda suka tsere da motar jandarmomin. To Ubangiji Allah ya kawo sauƙin al'amari, ya agaji jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Muna ci gaba da jajanta ma 'yan ƙasa 'yan Nijar sakamakon iftila'i daga inda lahi da kenan yana kwaɗawa cikin garuruwa daban-daban na wannan ƙasa tamu mai albarka. Garin Jambala ya fuskanci ambaliyar ruwa. Ubangiji Allah ya kawo sauƙin al'amari, ya kiyaye mutane da dukiyoyinsu, Allah ya sa abin ya zo da sauƙi. Haka zalika garin Ɗan Isa, mun ga yadda ruwa suke ta malala saman babbar gadan nan. Muna janjanta ma al'ummar garin Arunguza da ke ƙarƙashin gundumar Tana cikin jihar Damagaran, su ma Ubangiji Allah ya shiga cikin lamarinsu, da kuma sauran 'yan uwa 'yan Nijar da kenan suna fuskantar matsi na rayuwa a fannoni daban-daban, kamo matsalar wutar lantarki, ƙarancin ruwa, taɓarɓarewar tattalin arziki da kasuwanci da dai sauransu, musamman ma al'ummar garin Arlit, Ciro da kuma birnin Agadas da suke nan suna fama da taɓarɓarewar wutar lantarki sakamakon yawan délestage da ake yi, abin da ya cilasta ma wasu daga cikin ƙungiyoyin hula na jihar Agadas gaba ɗaya baki ɗayansu ɗaga murya ta hanyar nuna rashin jin daɗinsu dangane da abin da suka kira délestage da ake yi irin na rai. Tsofi da yawa suna fuskantar matsaloli sakamakon rashin lafiya da kuma zafi da ya addabe su. 'Yan kasuwa masu sai da kayan ɗanye da kuma wasu kayayyakin sha da suka danganci madara da dai sauransu, wannan rashin wutar lantarki cikin jihar Agadas ya jayo musu babbar asara. Da yawa daga cikinsu su ma sun kare. Muna jajanta musu, kuma Ubangiji Allah ya shiga cikin wannan al'amari. Sannan a gefe ɗaya, duk da taɓawa da murna gami da nuna goyon bayan da ƙungiyar ƙwadago ta alkalan shari'a Saman ta yi ga majalisar waɗannan sojoji 16 angulu da kan shamuwa da suka tagayyarar da ƙasa, suka murɗa wuyan demokaradiyya, to yanzu tun ba a zo ko ina ba mai ya taso mu cin ɗiyanta. Ƙungiyar Saman tana nan tana kururuwa tana ƙarawa. Ko bayan karan battan da ya kwaru tsakaninsu da jami'an tsaro polisai a kwanakin baya, inda aka yi ta satuka sakaci har Saman ta yi barazanar tahiya yajin aiki, amma kuma daga baya ta ci tuwon fashi domin tafi sahun sauran 'yan Nijar ta hanyar nuna juyayi sakamakon rashin da muka yi a kwanakin baya na jami'an tsaro FDS kinmu. To yanzu kuma jiya an gani ƙungiyar ta Saman ta hito fuska cike da hawaye, tana kururuwa tana shashsheka, wai tana kira zuwa ga babban dogarin kwada shugaban ƙasa da aka sani da suna Cani akan cewa an zalunci Saman, an aikata musu ba daidai ba sakamakon abin da suka kira ramo gayya ko kuma ɗaukan matakin ladabtarwa da aka nuna ma wasu alkallan shari'a ba bisa kan ka'ida ba ta hanyar sake musu wuraren aiki, abin da ake ce ma affectation ko kuma nomination da dai sauransu. Ƙungiyar Saman ta yi kira zuwa gare ka ya kai Cani, tana mai sanar da kai cewa abin da aka yi ma alkalan shari'a a wurare irin su Damagaran Takaya, Tasawa, Kwanni, Walam da dai sauransu, an aikata ba daidai ba saboda Ta ce an saba ma ka'idodin majalisar nan ta alkalai da ake ce ma Conseil de Magistrature, wacce ita ce ke dibawa ta yi nazari, ta hanga, ta ba da shawarwari, alkalin shari'a kaza mi ya kamace shi, ina ya kamata a kaiwa ne, ina kamata a kai wance, tsakanin nomination da affectation da dai sauransu. To yanzu Saman ta hito tana yin kukan cewa idan ba a ɗauki matakin magance wannan matsala ba, to abun fa za a yi kalar da al'amura da yawa cikin ayyukan nasu. Wannan kuka da ma hawaye da ƙungiyar kwadago ta alkalan shari'a da aka san da suna Saman take yi, har ya samun tuna da wasu kalaman girmamawa da kuma sanin mahimmancin shari'a da su kankansu alkalan shari'a da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya yi a lokacin buɗe zaman wani taron majalisar alkalan shari'a da ake ce ma Conseil de Magistrature, inda ya kwatanta musu cewa a matsayin shi na shugaban alkalai zai yayi kwata-kwata daga cikin ita wannan majalisa ta alkalan shari'a, ba don komi ba sai dan dai kawai ya ba su dama su ji daɗin gudanar da ayyukansu cikin gaskiya da adalci. Kuma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya kwaɗi da babban murya cewa shi ba za ya ma shari'a katsalandan ba, ya kuma ba su wuƙa da nama, amma gasumance da cewa Allah na ganin su, ya san su, duk abin da za su yi su aikata shi cikin gaskiya da adalci ba tare da nuna bara-bara ba. Wannan hali da alkalan shari'a suka tsinci kansu ciki yana kama da abin da ake ce ma duk wanda ya ƙi sharan masallaci, to wata rana sai ya share kasuwa ko kwatasha. Cani ya saurari alkalan shari'a? Ba za ya saurare su ba. Halin shi za ya yi da ya saba, duk da cewa ba alkalan shari'a, talakawan ƙasa gaba ɗaya baki ɗaya sun yi kuka, hawayensu sun ƙare akan maganar buɗe iyaka tsakanin jamhuriyar Nijar da jamhuriyar Benin. Amma Cani ya nuna halin ko in kula, sai ya kwammace ya bi umarnin shugabannin shi waɗanda yake warin ɗiyan shi ne, Assimi Goïta da kuma Ibrahim Traore da aka sani da suna Ibe, waɗanda suka yi macani shigo-shigo ba zurki. Ko alama Cani gayyar ya buɗe iyaka saboda ga a zo a yaudare shi. Yaushe aka yi daren da za a sa loma cikin hanci? Ce ni kai iyakar Burkina Faso da jamhuriyar Afirka su buɗe take, Ibe bai liƙe ta ba, duk da irin zage-zage da ƙazafe-ƙazafen da yake yi ma shugabannin Afirkas. Haka zalika duk wanga tuggu da makircin da Ibe kenan yana kwaɗi yana ƙarawa tsakanin shi da jamhuriyar Benin, iyakarsu tana nan buɗe. Sai mun ana nan ana yi mana na mai wayo da maras wayo. Yanzu dai gashi tun ba a zo ko ina ba, ƙara kuɗaɗe ga motocin jigila da na sufuri da ke biyowa cikin ƙasar Burkina Faso. In aka ɗauki abin da ake ce ma laissez-passer, duka duka dududu jikka 2 ne ake biya. Yanzu abin an maida shi jikka 30. Sa'an nan kuma bugu da ƙari aka ce akwai wata jikka 10 da ake ce ma effort de guerre, abu ya koma jikka 40 a ƙarƙashin AES. Idan aka dibi abin da ake ce ma carte jaune, ita ma an maida jikka 20. Passabon daga jikka 3 lokacin CEDEAO, abu ya koma jikka 20 a ƙarƙashin AES. Duk waɗanga kuɗaɗe bis-bis masu ɗaukar fasaje da kuma motoci waɗanga telamomi masu ɗaukar kayayyakin kasuwanci da suke biya, duk da wannan hakan baya hana cikin kayi gaugawar zawwa kwana 40. To akwai waɗanda suke share watanni. Sannan kuma wani abun baƙin ciki a ƙarƙashin AES, duk fasaje kowane poste de police aka biyo Burkina Faso, cikin ba a amshi kuɗi gare ka ba, a amshi jikka 3. In ka yi wasa jikka 5 za a amsa gare kakin ka zo gidanku. Cikin baka kashe komi ba sai ka kashe jikka 80. Kashe jikka 80 kin da za ka yi baya hana ka fuskanci matsala tsakanin kaya da dori. Uwa ya gani irin motocin da aka yi ta ƙonewa, wasu kuma suka rasa rayukansu. To shi yasa da yawa daga cikin 'yan bida da suke son su zo gida su zo su yi noma sun kwammace jikkan nan 80 su aiko ma uwayensu su marmakin su yi wannan hanya su kashe su tsiyace bankaɗe gaban zagawohi. Kuma hakan baya hana in aka yi mugun katari su game da miyagun ɗiya 'yan ta'adda. AES ta ƙare akan kalanzirkin Nijar kaɗai kawai dan dai a taru a sha banza. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.